وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Talata, 1 ne ko 2? 1 ga watan Safar. To, wani lissafi ko? Amma sanarwar sarkin musulmi an ce yau Talata 1 ko? Kalanda ta ce nawa ita? To, ala ayyi halin mu ce 1 ɗin ga watan Safar. Na watan biyu kenan ko? Na musulunci, na wannan shekara ta 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6, shigan ba saɓani ko? 6 ga watan 8 shekara na 2024 miladiya. A wannan masallacin Masjidin Rahma don ci gaba da karatu a cikin littafin mai albarka, Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Muna cikin babi da yake magana kan arruqya, bayani akan mafarki ko? Mun ji menene mafarki, mun ji kashe-kashen mafarki, muna kuma cikin karanta hadisai waɗanda suke koyar da mu ladubba na mafarki, yadda duk sanda kai mafarki daga cikin mafarkan nan da muka ambata guda uku, na farko za ka gane wani kalan mafarki ne, in ka gane shi kuma ya za ka yi, mecece mafita. Idan ruƙuya ne, mafarki ne wanda yake mai kyau, ga abin da shari'a ta ce. Idan mafarki ne wanda yake kullum an gaya mana daga shaiɗan ne, to hadisan da muka karanta da waɗanda za mu ƙarisa a cikin babin zai ƙara nuna mana irin ladubba yadda ake so mu'amalanci mafarkai. Littafin nan guda ɗaya ne, hadisin da muka ce mu karanta a ciki. Za mu tashi kan hadisi na 840 daidai ko? Mun tsaya kan na 839. Na 840, wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul: idza ra'a ahadukum ru'ya. Mun kuma ba ko haka ne? Daidai ne. إذا رأى أحدكم رؤيا يحبها فإنما هي من الله تعالى فليحمد الله عليها وليحدث بها. Hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda. Abi Sa'id al-Khudri ya ce ya ji manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kula yana cewa: idza ra'a ahadukum ru'ya, idan ɗayan ku yayi mafarki, yuhibbuha, irin mafarkin da yake so, mafarki da ke faranta rai, mafarki da ke daɗaɗa, da ke da daɗi, yake haskaka zuciya, mafarkin da da ka farka sai kai ta jin daɗi saboda abin da ka gani. Magana ce duk wanda ya ga irin wannan a baccinsa, in ya farka to ya sani fa inna ma hiya min Allah ta'ala, wannan mafarkin daga Allah ne. Don haka me ya kamata ya yi? Fal yahmidillah alaiha, ya gode wa Allah kan wannan mafarki da yi. Wal yuhaddith biha, kuma babu laifi a masoyansa masu bashi shawari, kana da wani amini ka amincacen ka, ka ce masa: "Kai wani, na yi mafarki kaji kaji mai daɗi iri kaza iri kaza." Babu laifi akan haka. Mun gane wannan jama'a? A nan sai ke nuna mana duk mafarkin da ke faranta rai daga Allah ne galibinsa. Me yasa? Saboda shi shaiɗan bai taɓa zo maka da mafarkin da zai faranta ma rai in ka farka. Mun gane wannan jama'a? Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a kiyama in ka tashi sai aka ma hisabi, sai aka baka sakamakonka da hannun dama, to ka gode wa Allah. Idan ku da ka tashi sai sakamakon bai yi kyau ba, to kar ka zargi kowa sai kanka da shaitan.
To haka mafarki, duk sanda ka kwanta kai mafarki mai daɗi, mafarki mai kyau, mafarki irin wanda ake so, to daga Allah ne madaukakin sarki. Shaidan bai zo maka da abin da zai faranta mare ba kai ɗan adam, saboda ya ɗau alwashi duniya da lahira shi kullum kuntata ma zai ke yi. A duniya zai hana ka sakat, zai sa ka ka saɓi Allah, don duk dangin saɓo abu ne mai ɓata rai. Mun fahimta? Manzo Allah ya ga mana ismu ma haka fi nafsik. Zaka duk sako in ka aikata, duk abin da ka kayi shi daga ba sai ranka ya ɓaci, sai ka ji kana ta tunani, ka ji kana ta tashin hankali, abun sako ne. Don yin ibada ne in ka gama yi daɗi za ka ji. Misali, in ka samu kai sallah farilla, ka tashi cikin jami'i, ka koma bakin aikin ka ko shagon ka, ya za ka ji daɗi? Amma da za ka tuna yanzu ga magariba ta yi, sai yanzu nan sai ka tuna baka yi la'asar ba, ɓacin rai za ka yi, za ka ji ka shiga kunci, musamman akwai imani a zuciyarka, wannan sai ya same ka. Mun fahimta? To haka kuma farki mai kyau in ya zo ma, mafarki mai daɗi, manzo Allah ce in ka farka to ka sani wannan daga Allah ne, ka gode wa Allah. Wannan yana nuna mana wajabci da haƙƙin godiyar Allah Maɗaukakin sarki bayan farkawa daga mafarki mai daɗi. Mafhum? Ko bayan farkawa daga baccin da kai wani mafarki da ya faranta mare, babban abin da ake so ka yi, ka gode wa Allah Maɗaukakin sarki kan wannan. Kuma babu laifi, abu na biyu, ka gaya wa wani kusa da kai, masoyinka. Mun gane wannan jama'a? Yanzu sai kai mafarki ga ka da daddare, abun nan, ga kana kwance, kiyama ta tashi, sai kai mafarkin an ma hisabi ka haye, sai kai mafarkin ga sirati ka zo ka haye, sai mafarkin ga ka ga alkausar an baka ka sha, an ce ma shiga aljanna, har ko ka shiga ko za ka shiga, sai ka farka. Ko dai mu bari ka shiga? Kar ka farka baka shiga ba. In ka shiga zai fi daɗi in ka farka. Mun gane jama'a? Ka shiga aljanna sai ka farka, ga ɗan mata nan huru'in suna ta ma maraba da zuwa, sun kewaye ka, sai ka farka. Don Allah ya zaka ji? Ko baka da sisi a ranar, za ka yi ni da jin daɗi, za ka yi ni da walwala, za ka yi ni kana mai murna, ka rasa menene wancan mafarkin ne. To ya wajibi ne ka gode wa Allah, don duk abin da kai mafarkinsa kuma ka ji daɗi ya faranta ma da manzo Allah ce menene? Fa min Allah, wannan mafarki daga Allah ne. Haka haƙƙin Allah ne ka me ka gode masa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ɗaya daga ko abu biyu daga cikin laduba na mafarki mai kyau ke. Kar ka manta wannan. In kai mafarki mai kyau, in ka farka ka gode wa Allah, bayan godiyar Allah na farkar da kai da yayi, mana bayan kai zikirin tashi daga bacci, to kuma ka gode wa Allah akan wannan mafarki. Sannan wannan mafarkin babu laifi a shari'a don ka gaya wa wani makusancinka, masoyinka. Kar ka gaya wanda ka san maƙiyinka ne, kar ka gaya wanda ka san ɗan hasadanka ne, wanda inda za ka ce mai kayan mafarkin fa ka sai mota, haushi zai ji. Ai ya mafarki kawai, akwai irin wannan fa. Akwai wanda in kai mafarkin ka gina gida, sai ka ce mai wannan mafarkin na gina sabon gida, haushi zai ji. To irin wannan kar ka gaya mishi. Mun gane wannan jama'a? Duk wanda yake hasada, yake bakin ciki ko yake makiyinka, Annabi alaihi salam ce kar ka gaya masa. Me yasa? Fa inna kullu dhi ni'matin mahsuda. Duk abu ne ba karkare na kar ka ga kamar a mafarki ne, Allah yana iya tabbatar ma shi, don duk abu na mafarki daga Allah ne. Duk abu da zo daga Allah kuma a je a zo zai iya tabbata. Mun fahimta? Zai tabbata. Allah ka samu dace. Da kuma matsala ce ka gode wa Allah, sannan kuma babu laifi ka labarta wa wanda yake masoyinka wannan labari mafarki mai kyau da kai a baccinka. Wa fi riwayatin, wannan a riwayan Abi Sa'id al-Khudri kenan, ya ce a wata riwaya manzon Allah ya ce fala tuhaddith biha illa man yuhibbu. Ka gani ko? Kada mutum ya labarta wannan mafarki nashi sai ga wanda yake so. In za ka labarta wa wani, ka tabbatar wanda kake so ne kuma yake son ka. Mafhum? Saboda abun ni'ima ka gani, saboda hasada tana shiga ciki, ka kiyaye. Sannan manzala ce wa idza ra'a ghayra zalika, in ku kaga mafarki mara kyau, mara daɗi, mummunan mafarki, mimma yakrahu, kaga abun da kake ki, kaga abun da baka son gani, manzo Allah ce fa inna ma hiya min ash-shaytan, wannan mafarkin daga shaytan ne. To ga maganin abu, ga mafita. Manzo Allah ce da ka farka, falyasta'iz min sharriha, mutum ya nemi tsarin sharrin wannan mafarki, abin da ya gani a cikin mafarki. Wala yadhkuruha li ahadin fa innaha la tadur. Kuma kar ka ga wa kowa, ka kama bakinka gum, kar ka yi magana.
Manzala ce in kai haka, wannan mafarkin ko abin da ka gani din ba zai cutar da kai ba. Ya tafi a haka kenan, dama daga shaidan ne ko? Amma in ka tsaya kana tarabartawa, ko ka tsaya kana ta ƙoƙarin neman fassarar mafarkin, ko ka ce za ka biye wa littafan da suka yi rubutu akan fassare-fassaren mafarki, malamai suka ce sai ka jawo wa kanka jangon, ka je ka fassara wa kanka abin da yake mai zai dame ka. Kai shirunka, in dai ka ga abu mara kyau, kai shirunka. Amma in ka ga mai kyau, babu laifi ka ce, "Kai, akar makallawa, na kai mafarki na shiga aljanna, na yi mafarki na sai mota, na yi mafarki na auri wata kyakkyawar yarinya." Amma ka san ba aljanna ba, ka karanta Ayatul Kursi da Falaki da Nasi kan ka kwanta ba. Mun gane wannan? Ka yi mafarkin abu mai kyau, ka yi mafarkin kantinka ya shiga ya cika da kaya, wataƙila ya ja baya da. To irin wannan babu laifi, sai ka ta roƙon Allah ya tabbata. In ko kai mafarkin akasin haka, manzala ce kai shiru, sannan in ka tashi bayan ka farka, kai isti'aza, ma'ana ka nemi tsarin Allah, ka ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim wa min sharri ma ra'aytu." Ya Allah, ina neman tsarin ka daga sharrin shaitan jefeffe, ina neman tsarin ka daga sharrin abin da na yi mafarkin sa. Wannan mafarkin Allah kar ka tabbatar da shi, Allah kar ka sa abun nan. Mun fahimta? Ko kai mafarki an yi tare-tare, an kama mutum za a jefa shi cikin wani abu ko kurkuku, musalta da abun duniya ko mara daɗi, ko an kama mutum an kai furzina, ko an kama mutum an kai a hannun hukuma saboda wata matsala, sai ka nemi tsari, saboda ai wannan duk ba abun so ba ne, duk ba abun faranta rai ba ne. To da kaga irin wannan a baccinka, Annabi alaihi salatu wasallam ce ka sani daga shaitan ne. Shaitan shi ke kawo mutum irin ababa ɗaya da za su dame shi in ya farka a bacci, shi ke zai kawo maka abubuwa. To yi ƙoƙari ka nemi tsarin Allah daga shaitan din, sannan ka nemi tsarin Allah daga sharrin abun da ka gani. In kai haka, manzon Allah ya ce, fa innaha la tadurru. Duk wanda ya haka, wannan mafarkin ba zai cutar da shi ba, sai ya tafi ya susuce a haka kamar yadda ya zo a sususunsa, ba zai cutar da kai ba bi idinillah. Amma in ka tsaya bincike, Allah ya ce, la tasalu an ashiya, ya allazina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum. Duk abin da ka ga ba mai kyau ba ne, kar ka tsaya bincike me fassara sa, me wa a fita harkan abu. To in ka tsaya bincike, ka ainihin jangwalo, ka ainihin, wato ainihin tono wa kanka abin da zai dame ka kuma zai daɗe yana damu ka, wanda da ka nemi tsarin Allah ka riga ka huta. To wannan shine mafita, shine ladabi ko yadda ake mu'amalantar mafarki mummuna. Da ka gani, Annabi ce ka farka, nemi tsarin Allah daga shaitan, ka nemi tsarin Allah daga sharrin abu da ka gani, shikenan ka huta. Na uku, ka kame bakinka, kar ka ke faɗa, shikenan. Mun fahimta? Kar ka yi ta faɗa duk majalisa, ka ni fa na mafarkin kaza kaza fa, na mafarkin ana yaki, an sossoke ni, ko an bi ni da takobi ko waye, ishirunka. In ka riga ka yi abubuwan nan farko a farkawa kuma, to shikenan, in ka kama baki, manzala ce to wannan mafarkin ko menene, insha Allah ba zai cutar da kai ba. Wannan hadisin muttafaqun alayhi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa an Abi Qatada radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi daga Abi Qatada ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ar-ru'ya salihah, wa fi riwayatin ar-ru'ya al-hasana min Allah, wal hulm min ash-shaytan, faman ra'a shay'an yakrahuhu falyanfuth an shimalihi thalathan وليتعوذ من الشيطان فإنها لا تضر. النفث النفخ اللطيف لا ريق معه. Hadisi daga Abi Qatada, Allah ya ƙara da gare shi. Qala Abu Qatada ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ar-ru'ya salihah, kyakkyawan mafarki. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, ar-ru'ya al-hasana, manzon ce mafarki mai kyau, to wannan mafarkin min Allah, daga Allah ne. Wal hulm, wato shiriritan mafarki, shi ake kiransa hulm, adghasu ahlam, mafarki wanda yake ɗauke da shiririta a cikinsa, wanda babu abun riko cikinsa, irin wannan min shaitan, Annabi ce daga shaitan. Mun gane bambancin, jama'a? Sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, faman ra'a shay'an, duk wanda ya ga wani abu cikin ku, ya ku musulmai, yakrahuhu, wanda bai so, duk wanda ya ga abun kyamata, duk wanda ya ga abun tsoro, abun ƙi a mafarkinsa ko a baccinsa, Abunda zai yi da ya farka, falyanfuth an shimalihi thalasan, da ya tofi sau uku ta hannunsa na hagu. Wal yata'awwaz min ash-shaytanir rajim, ya nemi tsarin Allah daga shaitan jefeffe. Idan mutum ya yi wannan tsari, manzon Allah ya ce fa innaha la tadurruhu, tabbas wannan mafarkin ba zai taɓa cutar da mutum ba har abada. Wannan hadisi shi ma muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Annafus ma shi annafsul latif la riqa ma'a. Irin wancan hadisin ne ko? Bambanci kawai a can manzon Allah ya ce ka nemi tsari, sannan kar ka yi shiru, kar ka ba da labari. A nan kuma aka ƙara ba da wani laƙani na karya mummunan mafarki. Laƙanin da annabi ya ba da a nan shine cewa in ka farka, ya dai gaya mana kyakkyawan mafarki ne ga Allah ne, an gaya mana me ya kamata ka yi in kai kyakkyawan mafarki, me ya kamata ka yi, ko har mun manta? Na godiyan Allah ko? Ka gode wa Allah Maɗaukakin sarki, sannan kai me? Babu laifi ka gaya wa masoyinka. Sannan in mummuna ne kuma, manzon Allah a nan sai ya ce mana, bayan ya ce mana kyakkyawan mafarki daga gun Allah ne, to sai manzon Allah ne ya ce mana wanda ya ga mummunan mafarki to daga shaitan ne. To me zai yi? Wancan ruwayan an gaya mana ya yi ta'awuzi, ya nemi tsarin Allah daga shaitan ɗin ko? Sannan me? Ya yi shiru a wancan hadisi, kada ya labarta wa kowa. To a wannan ruwayar na Abi Qatada sai manzon Allah ya ce falyanfus an shimalihi salasan, bayan ka yi ta'awizi din, bayan ka nemi tsarin, to kuma ka yi tofi ta hagunka sau uku. Wal yata'awwaz min ash-shaytanir rajim, sai faɗi me da me za ka yi tofi. Misali ka farka don wani bacci, wani mafarkin da ka yi ƙarshe sai ka farka cikin bacci. Wani mafarki yakan farkar da mutum. Mun fahimta? Hatta kyakkyawan wani lokaci zai iya farkar da kai, sai ka tashi tsakiyar mafarki, baka gama jin daɗin ba, baka gama isa ba, kana cikin walwalanka da jin daɗin ka sai ka farka. Haka na faruwa ko? To sai ka gode wa Allah. To haka mummunan kuma yana iya farkar da kai, kana cikin shan wuya sai ka farka. To dama me ya kamata ka yi in ka ga mafarki ne? Ya kamata ka gode wa Allah. Akwai mafarkin da in ka yi shi kwata-kwata ya ka ɗebe tsammani, da ka farka sai ka ji ashe a duniya kake, ashe bacci kake, sai ka ji wani daɗi saboda abun ba gaske ba ne, ko ba ka ba ne? Haka na faruwa ko bai faruwa? To annabi ya ce da ka farka, abin da za ka yi, ka nemi tsarin Allah, ka tofa sau uku. Wancan a'udhu billahi ne shi za ka faɗi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa min sharri ma ra'aytu. Naka haka, kar ka sa da yawu ko ba za ka haɗo yawu ka fesa ba ne, a'a. To shine ma'anar tofi marar menene, marar wato yawu cikinsa. Shine fassara mana annafsu ɗin nan, wato nafkhun latifun la riqa fi, wanda ba yawu. Za ka yi huri ne wanda babu yawu cikinsa, sai ka yi. Mun fahimta? A'udhu billahi minash shaitanir rajim wa min sharri ma ra'aytu. Ka tofa so nawa? So uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai haka, fa innaha la tadurru, wannan mafarkin ba zai cutar da kai ba. Mun gane wannan? Haka hadisi na gaba, wa an Jabir radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza ra'a ahadukum ru'yan yakrahuha falyabsuq an yasarihi thalathan وليستعذ بالله من الشيطان ثلاثا وليتحول عن جنبه الذي كان عليه. Wannan ruwaya na Abi an karɓo shi daga Jabir, wannan hadisi daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare da gare shi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'a ahadukum ru'yan, idan ɗayan ku ya ga wani mafarki, mafarkin da yakrahuha, yake ƙi, ma'ana mafarki mummuna, mafarki mara daɗi, manzo Allah ya ce falyabsuq an yasarihi thalathan, yayi tofi ta hagunsa sau uku. Wal yasta'iz billahi minash shaitani thalathan, ya nemi tsarin Allah sau uku. Wal yatahawwal an janbihi alladhi kana alaihi, ƙari akan waɗancan wancan ruwayoyin kenan. Kalmar da ta zo ƙari, ma'ana sai ka canza kwanciyarka. A waɗancan ruwayoyin an ce ka yi isti'aza, na biyu aka ce ka haɗa da tofi ko? Na uku yanzu wannan kuma sai ya ce ka canza wato filonka ko ɓangaren da kake kwance. Shine ma'anar wal yatahawwal an janbihi alladhi kana alayhi. Sifar wannan tahwili, canzawan ko juyawan, shine misali ga gadonka ne wannan teburi, Sanda ka farka, abin nan kai mafarki, kanka ka kaddara yana ta nan. Mun fahimta? Kana kallon imma kudu, abin da yamma, ko dai a ce kudu ko gabas ko arewa, kanka na ta wannan ɓangaren. Sanda ka farka sai ya zamana kana kwance kan janibinka ne na hagu, na dama, ko ka kaddara kan janibinka na hagu, amma kanka ne ta nan yake. So da ka farka kai ta'awizi saboda ka ga mummunan mafarki, kai tofinka ta hagu, sai aka ce ka canza kan naka. Ya za ka yi canza kan? Daga wannan kudu arewan da kanka yake da ɗau filon ka kame da shi ta yamma, sai ka kwanta ta dama, ko ka mai da shi ta nan ta kudu, ko ka mai da shi ta ina. Musamman irin gadaje yanzu ta ko ina za ka isa filo ko, saboda faɗinsu da tsayinsu da abu ko katifarka. Shine ma'anar tahmidin. Idan da kana kanka na ta nan ne, mai dokanka ta nan, ka yi ƙoƙari ka kwanta ta daman in zai yi. Mun fahimta? Duk da ainihin sunnantuwan kwanciyar dama a farko ne kawai, amma daga baya duk inda ka kwanta ta yi ka gaji, sanda ka farka ta daman sai ka juya. Ala ayi halin kanka ya bar wannan ɓangaren da da yake kai wannan mafarki, ka maido shi in ma ta nan ko ta ɗayan kudu yamma ko ta gabas. Shi kenan manzala ce in kai haka wannan mafarkin Allah da ba zai maimaitu ba. Mun fahimta? Kuma ka samu kariya daga sharrin wannan mafarki din. Sannan ka kame bakinka kamar da hadisin baya ko hadisan baya suka nuna bayan tarihi. In kai haka wannan mafarki ba zai cutar da kai ba. Wannan ruwayan Imam Muslim ne. Da kun ga irin laduba da ake so mu lizimta yayin wato mafarki mai kyau da kuma mafarki mara kyau, mummuna kenan. Wa an Abi Asqat Wathila ibn Asqat radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna min a'zami al-fira an yadda'i ar-rajulu ila ghairi abihi aw yura aynahu ma lam tara aw yaqula ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ma lam yaqul. Rawahu al-Bukhari. Hadisi daga ainihin Asqa, wanda shine Wasila bin al-Asqa, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna min a'zamil fira, na daga mafi munin kiren ƙarya, na daga ƙarya mafi girma, maƙaryaci mafi girma ko number one ɗin maƙaryaci in kana neman, manzala ce rajulun ila an yadda iya rajulu ila ghairi abihi, mutum a danganta shi da wani babansa. Mutum ga babansa saboda talaka ne, wataƙila yana aiki ƙarƙashin wani mai kuɗi ko honorable, sai yake danganta sunansa da wannan honorable, ya ƙi a kira shi da sunan babansa. Na daga cikin ƙarya mafi muni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yin haka. Ma'ana ba daidai ba ne ga babanka sunansa Umar, don ga wancan sunansa Ahmad, ko ka ce wa Zaidu, sai ka ƙi dangantuwa da shi Umar babanka, ko ma kana dangantuwa da wancan saboda mai kuɗi ne, ko saboda mai gidanka ne, ko saboda kaza ne ko kaza ne. Wannan baya halatta. Allah ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fid din. Baya halatta a kira mutum mai da sunan wani babansa. Ana kiran Zaidu Zaidu bin Muhammad, Zaidu bin Muhammad. Allah sai ya sauko da mai aya ya bata wannan irin tabani tun a da. Mun fahimta? Aka ce a kira shi da Zaidu bin Harisa, sunan babansa. A daina. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatamal nabiyyin. Annabi Muhammad ba baban ɗaya ne cikin ku ba. Annabi yaransa uku da ya haife su, wato a san da yake raye suka mutu dukkaninsu, ba wanda ma ya girma balle har annabi mutu ya bari, balle a kira wani ɗan Muhammad ko Ibrahim da Alqasim da Abdullahi, dukkan su sura su kafin ne, kafin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dukkaninsu. Haka annabi ba baban kowa ba ne. Karkace ni dan Muhammad. Aka bata wannan tabani don a nuna maka bacin abun, sai da aka sa annabi a shi Abdullahi abun nan Zaidu ya auri Zainab, bayan ya sake ta Allah ta'ala sai auro a manzon Allah ita, don a nuna maka shi ba dan manzon Allah ba ne. Mutum zai haifi abun nan, zai auri ɗansa ne? A'a, ba zai auri ɗansa ba. Wala tankihu ma nakaha abakum minan nisa illa ma qad salaf, har zuwa ƙarshe. Mun fahimta? Hurmat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum Min nisa'ikum allati dakaltum bihin wa lam takunu dakaltum bihinna fala junaha alaikum, har ƙarshe ayoyi aka kawo mata cikin da duk ba za ka aura ba. Daga ciki a farkon ayan Allah ya ce shine abinda uba ya aura ko ɗa ya aura. Mun fahimta? In ɗa ya auri mace ba hali uba ya aure ta, in uba ya auri mace ba hali ɗa ya me ya aure ta. To Allah don ya bata wannan al'ada na ka danganta kanka da wani ko wani danganta kansa da kai, sanda ake kiran Zaidu dan Muhammad, Allah sai ya sa Zaidu ya auri Zainaba kuma ya saka annabi ya aura. Allah ce falamma qada Zaidu minha wataran zawwajnaka. In Zaidu ya saki matan sannan Zainab mun aurar ma ita, automatic aure ne, aure da Allah ya kaura daga sama. Mun fahimta? Saboda mu gane matsayin Allah bata wannan tabani. Da haka shi yasa manzo Allah ce na daga cikin azamul fira an yadda ar-rajul ila ghairi abi, mutum yake kiran kansa da wani babansa. Duk shi yasa a shari'a ko da baban mutum kafuri ne, sunan kafuri yake ɗauke da shi, ba ya daga canza sunansa ba. Mun fahimta? Eh, idan aka ce sunan baban mutum Jacob ne, to ka ce Umar bin Jacob ko Umar Jacob, haka ya fito sunanka takardunka haka, ba aibu ba ne. Jacob ɗin ne yake da matsala, kai kana da matsala ne, kai sunanka Umar, na ruwanka? Mun gane magana? Ba ruwanka, shi can dai tunda ya tafi a Jacob ɗinsa ruwan shi. Amma tunda shari'a ya kaddaro ta hannunsa ka zo, shine babanka, kar ka canza sunan. Mun fahimta? Kar ka ɗauki sunanka ka danganta da wani, ka danganta sunanka. Sahabbai da yawa da sunan iyayensu wanda ba musulmi ba haka suke ake kiransu. A cikin hadisi zaka ji wani sunan ba na musulmi ba ne baban shi, kuma ya zo a hadisi wane dan wane, haka ya zo a rubuce. Ba a canza sunan baba. Mun gane wannan jama'a? Yana daga cikin ƙarya mafi muni mutum yake da'awar sunansa ko ya haɗa sunansa da wani baban shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aw yura aina ma lam tara, ko ya ce na gani alhali bai gani ba, ya ce na yi mafarkin kaza kaza, na zama honorable kaza, alhali ƙarya yake. Wataƙila ma mafarkin duka ya yi, ke zai canza. Ya yi mafarki ya sha duka, ya zo ya canza ya ce ya sha kaza, ya sha kaza. Nawa nawa mutum zai mafarkin da ba kyau sai zo yana ya canza shi. Manzala ce na daga cikin ƙarya mafi girma mafi muni mutum ya zo ya ce na yi mafarkin kaza kuma alhali bai gani ba. Haka a taƙaice ana nuna mana haramcin ƙirƙira ƙarya a mafarki. Kar ka yadda don mutum na son ka kowa ya kace ka tsara ƙarya abun nan ka gaya masa ai kai mafarkin kaza da kaza da kaza da kaza, alhali ƙarya ne. Sai ka zama daga cikin mafiya muni, mafiya girman makaryata ko makaryata mafiya girma a gun Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi. Aw yaqula ala rasulillahi ma lam yaqul. Abu na uku cikin ƙarairayi manya abun Allah ko cikin makaryata manya-manya abun Allah shine mutumin da zai ce manzon Allah ya ce alhali annabi bai ce ba. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Kar Allah bai ce baka ce, kada manzon Allah bai ce baka ce. Manzon Allah ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya ce na ce alhali ƙarya yake, ya san ƙarya yake yi, ban ce ba, to kawai ya tattalin gurin zaman sa a wuta, don wuta za shi in bai tuba ya gyara kan ya mutu ba. In mutum ya kuskura ya mutu yana yi wa manzon Allah ƙarya, ya shiga wuta ɗaya zai tafi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayi tanadin zama ko kar yayi ma ruwa sai ya je. Kaga abu ne mafi muni mutum ya ce annabi ya ce alhali annabi bai ce. A ce annabi ya ce annabi bai ce ba yana daga cikin ƙarya mafi muni. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. To wannan yana nuna mana mafarki din yana da ka'ida. Kar baka gani ba ka ce ka gani, kar baka yi ba ka ce ka yi, ka kiyaye bakinka. Kar haka kawai don kana son a yaba ma ko a ce kaza ka zo ka ce ai na yi mafarkin kaza da kaza da kaza, ai na yi mafarkin dama ƙasar nan kaza kaza, ƙaryan banza. Mutum ya fito wai yana ba da labari da mafarkin kaza kaza, an mai da mafarki kamar wata annabta. Ko ana amfani da manzon Allah ce babu annabta bayana sai dai mafarki salih, sai ka ce to ai na yi mafarki, wato ka tsarkake kanka kenan. Bayan Allah ce wala tuzakku anfusakum huwa alam biman ittaqa. Kar ku tsarkake kanku, Allah shi ya san waye tsarkakeke a gunsa. Allah shi ya san waye tsarkakeke, shi ya san waye mai daraja.
Haka mutum ya kiyaye bakinsa, ya kiyaye harshensa, kar ka faɗi abin da ba haka yake ba, don kar ka zama makaryaci a gun Allah. Duk wanda ya zama makaryaci gun Allah ya shiga uku. Allah ka tsare mu. Wannan hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim suka rubuto shi. Wannan shine hadisi na ƙarshe a wannan babi mai albarka, babi da yake magana akan me? Akan mafarki. Mun ji matsayin mafarki a shari'ar musulunci ko? Shari'a ta kasa mafarki gida uku. Gida na farko, kashi na farko shine me? Arru'ya, mafarki na gari. Kashi na biyu shine me? Alhulum, wanda arruya wanda yana zuwa daga Allah ne. Duk mafarki mai kyau manzala ce daga wa? Daga Allah ne. Kuma an faɗi ladubban yadda za ka yi bayan ka farka. Alhulum, mafarki wanda yake zuwa daga shaidan, wanda galibin mafarkai abin da yake faruwa kenan. Sannan akwai shi alhulum ɗin iri biyu ne. Akwai wanda yake ta'aliki da me? Da ainihin wato zuciyar mutum ko sake-saken zuciya. So da yawa ƙarƙashin hulum akwai wanda yake zuwa da ke shaidan kai tsaye. Akwai na biyunsa, kashi ne yana da reshe, ɗayan reshen kuma yana zuwa daga irin abin da kake so ko kake ki a zuciyarka. Wasu lokuta idan kana son abu da yawa sai kake mafarkin abu. In kana begen abu da yawa a zuciyarka sai kake mafarkin abu. Haka in kana kin abu sai kake mafarkin abu. Mun fahimta? Ko kana tsoron abu, tsoron yayi yawa, ka sa tsoron abu ko abin nan fargaban abu, sai kaga kana mafarkin abu. Mafhum? To shi wancan kan ma kawai in ka tashi irin na shedan shi za ka yi ta'awizi za ka yi. In ma abu kaga abun ki ne wanda baya cikin sake-saken zuciyarka ko abun da kake so ko kake ki a zuciyarka, to nan ma kai ta'awizi an faɗi yadda za ka yi. In ko kaga abu mai kyau, abun da kake so, to nan ma an faɗi mafita. Sannan mutum ya kiyaye faɗin abun da bai gani ba, ya kiyaye faɗin abun da bai faru da shi ba. To waɗannan su ne abubuwa da mutum zai tsare insha Allah, sai kaga ya kukuta gaban Allah mutum sarki. Za ka mutum ya kiyaye abin da shafi mafarki, kada ka je ka kirkiro abin da ba haka. Sai babi na gaba ko littafi na gaba, malai ce kitabu salam ko? Littafin sallama. Eh, assalamu alaikum da kake faɗa ɗin nan, assalamu alaikum ɗin nan da kake faɗa, don ka gane shi islam min assalam ne, shi musulunci daga aminci ne. Mun fahimta? Assalamu alaikum ɗin nan littafi guda yake da shi, akwai babuka ƙarƙashinsa kuma. Mafhum? Littafin sallama. Babi na farko a wannan littafi, wanda shine babi na 131 a jerin babukan littafin, mala ce babu fadlis salami wal amri bi ifsha'i. Babi da ya zo akan falalan ita sallama kanta da kuma umarni da yaɗa ta. Ita sallama ana son take yaɗuwa cikin musulmi. Za mu ji me da fa'idar haka. Sa'an nan kuma za mu ji falalanta ita kanta, me matsayinta, wani irin falala take da shi, mafhum? Wani irin falala take da shi. Da haka malam ya buɗe babin da ayoyin Alqur'ani mai girma. Aya ta farko da take suratul Nur, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum khairun lakum la'allakum tadhakkarun. Ku ji Allah ya ce, ya ku masu imani, la tadkhulu buyutan, kar ku shiga gida, kowane gida da za ku shiga, ghayra buyutikum, wanda ba gidanku na kanku ba. Mu ji ka'idar shari'a: kar ka shiga gida kowane iri in ba gidanka ba ne ba naka, sai ka yi abubuwa guda biyu. Na farko shine hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, wato wa tusallimu ala ahliha wa tasta'nisu, shine ma'anar magana ɗin. Mafu? Sai kun yi sallama an amsa muku, kuma tunda ba gidanku ba ne, kun yi sallama an amsa, wannan bai ba da damar ku shiga ba, sai kun yi matakin bi mataki na biyu. Mataki na biyu shine a tasta'anisu, ku nemi izini. Bayan ka yi sallama, assalamu alaikum, aka ce wa alaikum salam, to ba kawai sai ka kusa ba, a'a, akwai istisna, isti'nas. Menene ma'anar isti'nas? Shine natsuwa, ɗebe kewa gare ka da wanda za ka shiga kansa. Ya za ka yi ka samar da aminci a zuciyarka da natsuwa, ka shiga a amince a natse, sannan wanda za ka shiga kansa shi ma ka shiga ka same shi a amince a natse.
Sai ka nemi mai izini, kuma sai ka ji ya ce ya baka izini. Sanda ka nemi izini, bayan ka ce assalamu alaikum, an ce wa alaikum salam, to sai ka bi mataki na biyu. Mataki na biyu shine in shigo, a Hausa kenan ko? Sai an ce shigo. In ka ce in shigo, aka ce eh shigo, to za ka shiga kai tsaye, baka da matsala. Mun gane wannan jama'a? Kai za ka shiga hankalinka kwance na tsaye, shi ma wanda za ka je kansa don ya riga ya baka, ya buɗa ma ƙofa kenan. Za ka je ka same shi kenan a kimtse, a natse, ba matsala. Ba za ka ga abin da zai ɗaga ma hankali ba, saboda shi ma ya riga ya kimtsa ya baka izini. Amma in ka ce assalamu alaikum, mutum yana iya ba ma wando a jikinsa ya ce ba wa alaikum salam, in shigo, a tsaya jira. Mun fahimta? Wanda in baka ce in shigo baka kutsa kawai, sai a samu matsala. Ko wataƙila yana zaune da iyalinsa a wurin falo ko a farfajiyar gida, daga sallama ka buga kai don kana ga gidan abokinka ko gidan wani ɗan uwanka, sai ka buga kai ka shiga, baka nemi izini ba, ka je ka same su. Wataƙila daga shi da ɗan gajeren don bai son ka gan shi a haka. Mun fahimta? Da ka nemi izini zai ɗan jinkirta ka, sai ya je ya sa ko jallabiya ko wani abu da wanda zaka shigo ya ji a natse ka shiga. Za ka sai ka me? Sai ka yi matakai guda biyu nan. In dai ba gidanka ba ne, Allah ce la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Sai Allah ce me? Zalikum khairul lakum. Yin hakan shi yafi muku alkhairi. Ku kiyaye, kar ku saba wannan ka'ida ta Allah. La'allakum tadhakkarun, don ku zama masu tuntuntuni akan ka'idodin Allah da dokokinsa. Mun gane wannan jama'a? Yin hakan shine mafita. Kenan in gidanka ne fa, mataki ɗaya ne kawai, babu neman isti'inasi, babu neman izini in gidanka ne. Don Allah ce gaira buyutikum, mu fahimci mafhumin aya ɗin. In ba gidanku ba ne kenan, in gidanka ne fa, to a wannan gaba kawai kai sallama. Don wannan sallama ita da gidanka da ba gidanka ba duk an shar'anta ta tsakanin musulmi. Tunda za ka shiga ne kan iyalanka, mutane ne musulmai ne, sawa'un ƴaƴa ne kawai ko da mata, to suna da haƙƙin ka musu me? Sallama bisa ka'ida. Kar ka ɗauka don matanka ne, don gidanka ne kuma sai ka kusa kawai. A'a, kai sallama. Yana daga cikin abin da ke jawo albarka a gida yin sallama yayin shiga. Bayan ka yi addu'an shiga gida, shaidanu sun juya sun barka ka shiga kai kaɗai, sannan kuma ka yi abun nan, ka yi sallama bayan wannan addu'a, sai ka ga albarka ya ka shiga da albarka gidan. Mun gane jama'a? Za ka sai ka ce assalamu alaikum, ka ɗaga murya yadda za ka ji, yadda za su ji. Su ma kuma in ka ji ba sa amsawa, ka yi ƙoƙari ka ladabta su kan me? Kan amsa sallamar ka, kar su ga wai don kai mai gida ne ba za su amsa ma ba. Sannan in za su shigo ɗakin ka, ko da matar ka ce, ka koya mata take ma sallama. Kai ma in za ka shiga ɗakin ta, don daga yadda kake yi ne za ta koya ko za ka shigo ɗakin ta sai kai sallama, to ita ma ba za ta shigo ma ɗaki kai tsaye ba don kai mijinta ne. Mun fahimta? Ba matsala ba ne ta same ka koya, saboda haka ne aka ce ba ta nemi izini ba. Kai ma ba matsala ba ne ka ne ya same ta koya, shi yasa aka ce ba ka nemi izini ba, amma kai sallama saboda a samu albarka. Mafhum? Da kai sallama assalamu alaikum wa rahmatullah, sai suka amsa wa alaikum assalam wa rahmatullah. Haka manzon Allah yake. Manzon na shigowa gida, bayan yayi addu'ar shiga gida a ƙofa, in ya kusanto inda matansa za su ji sallamarsa, zai ce zai musu sallama. Yana sallama zai cire asuwakinsa ya me? Ya goge bakinsa, ya goge goge ya tofar. Ta yi wata da ta gaishe za ta zo ta nemi kiss ya mata kiss. Kai ko ka yi brush tun da safe. Wataƙila ita ma ta yi brush tun da safe. Ba ma kiyaye haƙoƙin juna ba. Dole ba za mu ke more rayuwar sosai ba. Mu je mu dubi rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi alaihi salatu wasallam matansa sun san ɗabi'arsa, shi yasa ba sa yadda duk bayan lokaci lokaci suna tare da abun goge bakinsu, saboda da ya zo zai je ya sumbace su ko ta ina ne. Da haka shi ma sun ɗabi'arsa, ko mu ce yana daga cikin yin ɗabi'arsa, sunnarsa, da ya shigo gida bayan ya yi sallama, bayan ya yi abin nan, ya yi addu'a na shiga gida, ya yi sallama, yakan cire aswaki ya goge kan ya ƙarasa kan iyalinsa. Haka yake yi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wannan jama'a? To ko matar ka in ta gane duk bini bini za ka ɗan yi brush, ko da ma ba ka using aswaki, da ka dawo gida za ka yi wurin abun nan, ka ɗauka ka goge bakinka, to za ta gane ita ma fa dole take zama ta gane lokutan dawowanka. Ko da ta yi brush ɗazu, ta yi brush yanzu, ta san yanzu za ka shigo, za ta yi ƙoƙari ta je ta me? Ta goge bakinta, saboda kar ta kawo bakinta kusa da hancinka ko wani abu ka ji abun da ba ka so. Don yana daga cikin Gaɓoɓin da ya kamata mace ko ya wajaba ma ta kiyaye wa mijinta hancinsa. Kada ta yadda hancinsa ya ji wari ko ɗoyi ko wani abu duk da zai kyamata na abu nan. Kullum ta lizimci turare, ta lizimci kamshi da tsafta da tsafta tsaf. Mun gane wannan? Yanzu muna kiyayewa. Da haka manzo a Ubangiji ta'ala ce sai kun bi waɗannan matakai guda biyu. Mun ji wannan aya ko? Sai aya ta biyu da malam ya kawo ta take Suratul Nur ɗin har yanzu, can kusa da ƙarshe. Ubangiji ta'ala ya ce laysa 'alal a'ma harajun wala 'alal a'raj harajun. Laysa 'alal a'ma harajun, babu laifi ga makaho, wala 'alal a'raj harajun, babu laifi ga gurgu, ko kace kuturu ko gurgu din, wala 'alal marid harajun, babu laifi ga mara lafiya, wala ala anfusikum, babu laifi gare ku ku yi me duka waɗannan ba laifi, ba laifi akan yin me? Allah ta'ala ce an ta'kulu min buyutikum, ku ci abinci a cikin gidanku. Ɗaya kenan ko? Za ka ci abinci a ɗakinka, a barandanka, a ɗakin matanka, a cikin falonta, ko ina, duk inda ka ga dama ka zauna ka ci abinci ma babu laifi. Ku da kanku kenan. Aw buyuti abaikum, babu laifi ku ci abinci a cikin gidajen iyayenku ya ku ƴaƴa. Komin gemunka, komin girmanka, ga babanka, ga babanka, babu laifi ka je can ƙwaryar ɗakin mamanka ka baje kafanka ka ci abincinka. Mun fahimci wannan jama'a? Aw buyuti ummahatikum, ko ɗakin babarku, mamanku kenan, ku ci abinci a cikin ɗakinta, babu laifi gare ku, ko babanka ko babarka kenan. Aw buyuti ikhwanikum, ko gidajen ƴan uwanku, yayunku kanne mata, yayunku maza, ƴan uwanku maza ko mata, babu laifi ku shiga gidajensu tare da su ku ci abinci, su kawo muku abinci ku ci tare da su. Mafhum? Aw buyuti akhwatikum, ko ƴan uwanku mata, addannunka, ƙanninka mata sun yi aure, babu laifi in ka je ta ce yayan shigo, kowa ne, watakila kai ƙaninta ne, ka shiga ɗakin ƴar uwarka, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, ka shiga cikin ɗakinta ka zauna ka ci abinci, babu laifi a shari'a haka. Mafhum? Aw buyuti a'mamikum, ko ɗakunan gwaggwanninku, yayun mahaifi mata ko yayunsa abuna ko ƙannensa mata, su ne gwaggwanni ko? Babu laifi ka shiga ɗakin gwaggonka ka ci abinci. Aw buyuti akhwalikum, ko gidajen ya kawunan. Mun gane su a kawu ko? Wani Hausan ba a gane kawu da gwaggo da waye ɗin nan, sai an yi ta fassarawa. In an ce kawu shine ɗan uwan mahaifiya, ƙaninta namiji ko me wanta namiji, shi ake kira kawu mu a nan ko? To babu laifi ka shiga gidan ɗakin kawunku ko gidansa ka ci abinci. Aw buyuti khalatikum, ko ɗakin yafendonin ku. An ce yafendo ita ce yar uwar uwa, kanwanta ko yatta mace, babu laifi ka je gidanta ziyaranta, ka shiga ɗakinta ta baka abinci ka zauna ka ci a ɗakinta, don mahaifiyarka ce. Alkhalatu bi manzilatil um, wato ma aka yafendo kamar uwa take, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aw ma malaktum mafatihahu, ko gidajen da kuke mallake da mabuɗansu, makullansu, gidajen watakila bayan koyayyinku ko gidajen ƴaƴanku, ba misali kun je wurin, ko wasu gidaje ne wanda mabuɗansu a gunku yake. Aw sadiqikum, ko gidajen abokanku, abokinka ya kira ka sannan ya ce wani karaso falo ko karaso baranda ko karaso cikin gida, babu laifi da izininsa ka je ka zauna ka ci abinci a gidan abokinka. Mun gane wannan? Allah ta'ala ce laysa alaikum junahun, babu laifi gare ku an ta'kulu, ku ci abinci jami'an a maciya. Shine ma'anar jami'an, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo ko? Kar kai ta wancan dan barkwanci na Kamaru ya rasu ne kowa. Eh, ya ce shi wannan ya kawo, wannan ya kawo, shi kuma ya zauna ya kai ma ka kawo. Shi ne abin da ake nufi ko? Shi ne ma'anar maciya. Ka kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, sai a zauna a babu laifi. Wannan ɗabi'a ce mai kyau wanda a wasu wurare ana yi, a wasu wurare kuma abun kamar ba shari'a ce ta ce ai ba, ba al'ada ba ne. Babu laifi fita maciya. A wasu wurare in ka je duk ƙofar gidan da za ka gani in lokacin abinci ko da rana ko da daddare, za ka ga akwai wuraren da galibi aka saba haɗuwa, wancan ya kawo daga gidansa, wannan ma ya kawo, wannan ya kawo.
Za ga ko family gida ɗaya ne, yayu da ƙanne, kowa zai fito da abincin gidansa, sai a zo a haɗu a ci tare, kowa ba zai ci a cikin gida ba, saɓanin wasu wurare ko. To babu laifi yin haka, au ashtatan, ko ku ci ku kaɗai ɗin. Wai ci naka in ci nawa, in ji Bahaushe, ba me ba, amma mene bai yi ba kenan ko? Inda hali akwai albarka, ka kawo in kawo, ko ba ka ba ne? Sai ka ga wani kai miyan da ka kosa da ita, ita aka yi a gida ka, sai ka ga wani irin ta yake so, sai ka ga wani kuma can irin nau'in abincin da, sai ka ga kowa ya samu abin da yake buƙata. Albarka kenan, kowa ya ci ya wadata. Mafhum? Ya fi koshi kuma ci a jama'a. Mafhum? Sannan Allah ta'ala ce babu laifi. To amma ga sharadi, me yasa ayar ta zo a duk waɗancan abubuwa cikin aya suka zo, amma ba su ne shahidin a wannan littafin, wannan babin ba. Shahidin Allah ya ce fa iza dakaltum buyutan, ku ji ka'idar Allah, in za ku shiga wani gida cikin gidan da nan da aka ambata aka ce muku babu laifi ku shiga, to fa kar ka da ka je kawai ka kutsa, ko gidanka ne ka je ka kutsa. Allah ta fasallimu ala anfusikum, ku ke wa junan ku sallama. Mun fahimta? Ko da ka zo za ka shiga ɗakin babarka da aka ce babu laifi ka shiga kai sallama. Mun fahimta? Ko za ka shiga ɗakin babanka ka yi me? Ka yi sallama. Allah ta'ala ya ce liyastazinkum allazina lan yablughul hulma, liyastazinkum allazina malakat aymanukum wal ladzina yablughul hulma salasa marrat min qabli salati al-fajr wa hina tad'una siyabakum min az-zahirati min ba'di salati al-isha. Allah ce salatu awratin lakum. Idan za ka shiga gun babanka akwai lokuta uku ka kiyaye su, dole sai ka ce in shigo. Amma saɓanin wannan, in kai sallama suka amsa, kana iya kutsawa kawai. Lokaci na farko, in ka je wa babanka da asuba kafin a yi sallan asuba, in kai sallama, ko ɗakin mamanka, ko da ta amsa, ka jira tukuna sai ka ce in shigo baba, baba in shigo, ko da babanka ne da babanka. Mun fahimta? Haka idan lokacin zahira, musamman inda aka saba yin kailula, da zarar an ce 12 ta yi, akan aje komai, lokacin hutu ne har la'asar, in an yi azhar kenan. To daidai lokacin da ka san ana wannan hutun rana wanda ɗan farasin kira medi, in ka je wannan lokacin wa babun babanka ko babarka kai sallama, to ka nemi izini. Haka Allah ya ce. Haka bayan sallar isha, in an riga an sallar isha kowa ya shiga, ta yi lokacin sun shiga suna son su yi bacci, to in haja ta kama ka je gun babarka ko babanka da wata buƙata bayan sallar isha, ba kafin isha ba, to ka nemi izini bayan sallama. Mun gane wannan jama'a? Allah ce salatu auratin lakum. Kai shari'ar musulunci, wallahi duk wanda bai ji gane shari'ar musulunci ba ya wahala, kuma dole ai takwa mashala. Don Allah ku duba yadda shari'a take ba kowa haƙƙinsa. Ɗanka ne ba kai ba, saboda an san lokacin kafin isha, kafin asuba, ai baka gama kimtsawa ba, baka gama fitowa ba. In haja ta kama shi zai je kan sallan asuba, amma bayan sallan asuba ya san ka je masallaci ka dawo, ai ya san dai ba za ka barbaje yadda za ka kwanta da dare ba. In ya sallama zai iya shiga. Haka baba ɗin ba a lokacin zahira, lokacin da na hutu, mutum zai tuttuɓe da fanka ko babu ya buɗe abunan tagogi don a sha iska. Nan ma kar kai wa babanka kutse ko mamanka, lokacin hutu ne. Bayan sallar isha'i ka'ida ba magana hira, ko an riga an shiga, ta an riga an kimtsin bacci. To in haja ta kama ka je ka nemi izini. Allah ya ce amma bayan wannan babu laifi ku shiga bayan sallama akan junanku. Allah ya ce salatu auratin lakum. So a nan Allah ta'ala ce fa iza dakaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan. Gaisuwa ce fa da Allah ke tace muku nan ba don a takura muku ba, gaisuwa ce mai cike da albarka. In kuna yi wa junanku albarka ne kuke jawo wa kanku da kanku. To don Allah akwai abun kiyaye, akwai takurawa, yawan tasallama da neman izini. Allah ce tahiyatan min indila mubarakatan tayyiba. Allah ce kazalika yubayyinu Allahu lakumul ayati, haka Allah yake bayyana muku ayoyi filla filla la'allakum taqilun, don ku zama masu hankali ba kamar dabbobi ba, ku zama masu hankali ba kamar kafurai marasa shari'a da tsarin rayuwa ba, ku zama masu hankali ba kamar wawayen duniya ba. Mutum zai ce excuse ya kusa, ba aminci, ba albarka, albarka bai zo wurin ba, ko kwankwan kuma ka ji musulmi shi ma wai ya ɗabi'antu da haka, ka zama kwankwan. A'a, da Allah ka bari. Ga abin da za ka yi ka samu albarka, wanda kai bai samu albarka. Mun gane? Amma kai abin da zai kore albarka, kai abin da zai jawo tsiya. Allah ya ce ku kiyaye. A gurguje aya ta uku da malam ya kawo, wacce take suratul nisa, alfadin Allah wa za huyitu bi tahiyyatin.
Ya kamata mu tsaya kan nan, akwai buƙatar a bayani kuma lokaci ya kure. Mu tsaya kan wannan aya, za mu tashi kanta bi iznillah darasi na mai zuwa. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu da kai, kurakurai Allah ta ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.